Wasu lokutan mukan samu fina-finai wanda dole sai ka yi tambaya a addinance ko a shari'ance ko dai a wasu abubuwan da ya zo dole sai ka yi bincike. To wannan binciken gaskiya mukan ɗan sha wahalarsa. Akwai wani fim da kusan shine fim ɗin da Hadiza Gabon na farko da ta fara taka rawa a matsayin jaruma, ba wai ta fara nuna fuska ba, a'a, ta hau fim ɗin ta yi waƙa, ba zan manta ba, Wa Zai Auri Jahila. Kusan gaskiya shine fim na farko da na fara shan wahala wurin rubutawa da kuma bincike a kansa, saboda ba zan manta ba akan wannan fim ɗin har sai da wani ya musulunta. Sunana Ibrahim Bala, ko kuma in ce Umar a cikin shirin Labarina kamar yadda 'yan kallo suke kira. Takaitaccen tarihi na: haifaffen ƙaramar hukumar Dala, jihar Kano, kuma cikin wannan ƙasa ta mai albarka ta Najeriya. Na yi primary school a Ɗan Mata Special Primary School da ke ƙaramar hukumar Dala. Na yi makarantar gaba da secondary, ma'ana gaba da primary, ma'ana secondary school, a Audu Ɗanbatta a nan Ƙofar Ruwa. Daga nan na wuce kwalejin share fage ta shiga jami'a, wata jama'a suke kiranta da suna CAS. Da kwanan lokacin ko ba mu tsaya ba, sai muka yi hoɓɓasa muka ƙarasa zuwa Bayero University. Muka ɗan yi 'yan abubuwan da za mu yi cikin hukuncin Allah, kuma kwatsam sai waye gari aka gan mu a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Kafin in fara fito da fuskata ko in fara bayar da umarni, ni marubuci ne gaskiya. Domin tun asali tun ina primary school nakan ɗan yi 'yan rubuce-rubucen littattafai na yaƙi, na ɗan soyayya da sauransu. To wannan abin ne ja hankali na lokacin da fina-finan Hausan suke ta ɗan yawo a duniya, na ga cewa to wala Allah ni ma ko akwai wata 'yar gudunmawa da zan iya bayarwa ta rubutun, tunda in na kalla ina ganin kai da ma a yi kaza, sai na ɗan fara gwadawa. Na fara da rubutu tun a lokacin Sani Mai Iska suna fim da kanan Rijiyar Lemo, mukan ɗan rubuta mu hau 'yan kekunan mu je mu kai musu, ba dai sa karɓa, amma saboda ƙwarin gwiwa sukan ba mu shawari su ce to bari mu gwada mu gani. Kwatsam wata ran sai Allah ya haɗani da wani jajirtacce, ko in ce wani mashahurin jarumi a masana'antar shirya fina-finai, wato Jazuli Muƙaddas Ƙadada, Ƙazaza kenan, ba zan taɓa manta da shi a duniya ba. Na kuma gabatar masa da ƙudure-ƙudure na, ya karɓa, ya kuma bani in shawarwari, ya ce inda za ka bi wannan kuma kakka yada karatu, to kuma ni kuma daidai gwargwado zan taimaka maka. Ina ɗan rubuce-rubuce na, yakan karɓa ya bani shawara kai wa kaza. A haka har rubutun na ya fara shura, ya fara shahara, aka ɗan yi 'yan fina-finai babu laifi. Gaskiya fina-finan da na rubuta aƙalla sun fi 100. Ka san tun kafin a fara shiri masu dogon zango an yi wasu fina-finai na sashe guda biyu, na ɓangaren barkwanci da kuma ɓangare wanda ake kira kawai sentimental. To mun rubuta wannan da yawa gaskiya, sannan kuma gashi an zo ɓangare masu dogon zango. Ganin gaskiya jaruman kamar sun yi ƙasa, saboda akwai lokutan da aka zo jaruman ba su da lokacin da za su ba sauran masu ɗaukar nauyin fim da masu shirya, ma'ana producers, lokuta su ɗauki fim. Sai muka to bari mu ɗan yi hoɓɓasa, mu ɗan yunƙura muga ko za mu iya. To cikin hukuncin Allah aka muka ɗan fara gwadawa da gobe da gobe, al'ummar da suke kallo na dama don su muke, sai ga cewa a wannan gudunmuwar da kuke ba ma ai ta kai, kuma ku fito ku ci gaba da ba da gudunmuwa kuna ƙayatar da mu. Kaji abin da ya sa muka shiga wannan fage. A Ɗan Auta Kansila da Muƙyaƙyata.
Ya Nura! Ya Nura! Danƙon soyayya!
Wallahi to mu ƙarasa makarantar mana ko?
Ok, da ina so zan je ɗan shiga boutique ne zan ɗan sha ice cream.
Na farko shine Inibi, wanda mu da abokananmu muka ɗan harhaɗa 'yan kuɗaɗenmu muka zo muka ɗauke shi. Wanda kuma duniya ta san da shi shine Ashabul Kahfi. Gaskiya suna ɗan yawa, saboda ka san wasu lokutan mukan samu fina-finai wanda dole sai ka yi tambaya a addinance ko a shari'ance ko dai a wasu abubuwan da ya zo dole sai ka yi bincike. To wannan binciken gaskiya Mukan ɗan sha wahalarsa. Akwai wani fim da kusan shine fim ɗin da Hadiza Gabon na farko da ta fara taka rawa a matsayin jaruma, ba wai ta fara nuna fuska ba, a'a, ta hau fim ɗin ta yi waƙa, ba zan manta ba, Wa Zai Auri Jahila. Akwai Profesa Yuyu Fage da na zauna da shi. To gaskiya na ɗan samu ƙalubale kuma na sha wahala a wajen rubuta na fim ɗin. Kusan gaskiya shine fim na farko da na fara shan wahala wurin rubutawa da kuma bincike a kansa. Saboda ba zan manta ba, kan wannan fim ɗin har sai da wani ya musulunta. A na barkwancin gaskiya na fi son Sai Na Rama, saboda shi ko kana cikin baƙin ciki idan ka kalla za ka ɗan yi nishaɗi. A kuma wanda ba na barkwanci ba, na fi son Shimfiɗar Fuska.
Shimfiɗar fuska ta wuce ta tabarma, tallafa mini kar so ya sani
Saboda masoya an suka kalla sukan tuna da masoyansu. Akwai mai dogon zango, gaskiya na fi son Mata Dozin.
Tun da kin je kin ganta ba damuwa, ni ba sai na je na ganta ba ko kuwa Ayuba?
In ga kowa a cikin farin ciki. Kowa duk wanda zai ci in zo mu yi aiki, zo mu ci abinci, gaskiya abokina ne. Gurin siyan abinci. Wato za ka kashe mun kasuwa kenan. Idan akwai ta 'yar hajiya can ko ta 'yar baby da take son ta min waya, sai kashe mun kasuwa. Har yanzu ƙofa abu da take daga wadda take da buƙata, sai ta an min kira. Za ta ba da mamaki kamar yadda karatun boko ba da mamaki a duniyar Hausawa. Da an kyamaci boko, yanzu kuma da kuɗin ka ma sai gagare ka. To fina-finan za su ba da mamaki fiye da haka.
Shimfiɗar fuska ta wuce ta tabarma, tallafa mini kar so ya sani jar koma. Akan ki zan jure gwagwarmayar fagen fama, idan kina so na bani babin rama. Idan za ki kije da ni, idan na yi fushi kiran rashi ni, silar so na shiga babban ƙarni. Idan gani ga ki sai in na farin ciki ya mai sabuwar amarya. Duk wayan dila a daji so ya tafi da shi na yau sabuwar kaya. Suna sai ta hankali da nutsuwa ashe idan ka zauce ama amarya. Nai dacen masoyiya tana sani dariya a kanta na tausa murya. Mai kunya akwai ladabi da biyayya, san ba ta biye ƙawayen hanya. Uwa gun rago ake wajaje uwar gwani ko sai dai a dinga mata san barka.